ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau hutubar mu tana bayani ne game da mutum ya zama musulmi na gaske. Babu shakku cewa addinin Musulunci shi kadai ne addini na gaskiya. Duk wani addinin da mutum za ka yi wanda ba Musulunci ba, to Allah bai yarda da wannan addinin da za ka yi ba. Kuma ranar tashin kiyama, duk wanda ya yi wani addinin da ba Musulunci ba, ya yi hasara kuma ya taɓe. Kamar yadda Allah ya gaya a Ƙur'ani yake cewa: "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Duk wanda ya yi wani addini da ba Musulunci ba, to Allah ba zai karɓa mai wannan addinin nashi ba. Kuma ranar tashin kiyama, wanda duk ya rayu kan addinin da ba na Musulunci ba, zai kasancewa cikin waɗanda suka taɓe, waɗanda suka yi hasara. Da haka ya zamanto ya wajaba akan duk wanda ya ce shi musulmi ne, ya yi imani da Allah a matsayin Ubangijin da ake bauta ma, ya yarda da cewa addinin Musulunci shine addini na gaskiya, kuma ya yarda da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne da Allah ya aiko, to yana wajaba akan musulmi ya yi riko da addinin Musulunci da gaskiya. Kar ya zamanto kana musulunci ne gehe da gehe, ƙafa guda a Musulunci, ƙafa guda wajen Musulunci. Ya zamanto gaba ɗayan rayuwarka kacokan ɗinta addinin Musulunci kake aiki da shi a ciki gaba ɗaya. Kada ka zamanto tsaka-tsakiya, kai ba a kahirci ba, kai ba a Musulunci ba, kai ba minahiki ba, kai ba musulmi ba na ƙwarai, wanda asali wannan ce ɗabi'a ta minahikai, wanda suke tsayawa tsakiya, ƙafa guda a Musulunci, ƙafa guda a kahirci. Suna faɗa a bakinsu abin da babu shi a zuciyarsu. Suna bugun ƙirjin cewa su musulmai ne, amma a haƙiƙanin al'amari su ɗin ba musulmai ba ne. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa." Ya ku waɗanda kuka ce kun yi imani, Allah ya ce ku shiga cikin addinin Musulunci gaba ɗaya. In ka ce kai musulmi ne, to kai musuluncin da gaskiya. Kar ka ɗauki addini da wasa, ko kuma ka ce kai wayayyen musulunci kake yi. Wai menene wayayyen musulunci? Shine wanda sunan shi na musulmi ne, kuma baya da wata alaƙa da musulunci, sai dai kawai yana kiran kanshi musulmi. Bai aiki, bai tsayuwa da dokokin Allah, bai nisantar haramu. In ka gan shi baka ganin alamun addini gare shi, sai a ce wai wannan wayayyen musulmi kenan. Allah ya ce: "Wala tattabi'u khutuwati shaitan." Kada ku rinka bibiyar hanyoyin shaiɗan, kuna ƙyale dokokin Musulunci, kuna kauce ma dokar Allah. "Innahu lakum aduwwun mubin." Shi shaiɗan maƙiyi ne gare ku, kuma wanda maƙiyi ne bayyananne ba ɓoyayye ba. Da haka dole ne ga musulmi ya shiga musulunci gaba ɗaya, kuma ya yi riƙo da addinin da gaske ba da wasa ba, kuma ya zamanto yana addinin ne saboda Allah kawai, ba da wata manufa ba wadda ba neman yardan Allah ba. Da haka yana akan musulmi sai ya nemi ilimin addinin Musulunci. In kana so ka zama musulmi da gaske, to sai ka tashi ka nemi ilimi. Ba a musulunci da jahilci, saboda Allah yana bin ka haƙƙoƙi, sai ka nemi ilimin sanin waɗannan haƙƙoƙin wanda Allah ya ɗora ma. Annabi yana bin ka haƙƙoƙi alaihi salatu wassalam, sai ka je ka nemi ilimin yadda za ka san waɗannan haƙƙoƙin don ka tsayu da su. Sannan kuma akwai farillai a kanka, irin su sallah da azumi da wankan janaba da hukunce-hukuncen tsarki. Waɗannan dukkansu ababe ne wanda dole ne musulmi ya san su. Da haka sai ka nemi ilimin da za ka bauta ma Allah, wanda zai zamantowa kana da haske game da addinin da kake yi, game da ibadar da kake yi, game da musuluncin da kake yi. Amma duk wanda ya ce shi musulmi ne, amma kuma bai neman ilimin abin da yake dole a kan shi, baka san haƙƙin Allah ba, baka san tauhidi ba, baka san haƙƙin Annabi ba alaihi salatu wassalam, baka san dokokin sallah ba, baka iya tsarki ba, to wannan musuluncin ka ba na gaske ba ne, yana buƙatar gyara. Akwai gargada da yawa a ciki, dan ba a bauta ma Allah da jahilci, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce: "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat." Kasancewa ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah. Kenan ba a bautar Allah da jahilci. In kai musulmi ne na ƙwarai, dole fa a kanka sai ka tashi ka nemi ilimi game da musulunci.
Saboda ba a jahilci a cikin musulunci, kuma addinin musulunci addini ne na ilimi, ba na jahilci ba. Shi yasa aya ta farko da ta sauka a Ƙur'ani, Allah cewa yi "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq", kai karatu da sunan Ubangijinka da ya halitta. Aya ta farko, wahayi na farko da ya sauka Ƙur'ani, Allah cewa a tashi ai karatu, a tashi a nemi ilimi. Amma kana musulmi kana zaune da jahilci, har kana aikata shirka baka sani ba, kana afka ma bid'a baka sani ba, kana kurakure a ibada baka sani ba, to wannan musuluncin naka akwai matsala gare shi. Kamar yadda na saba faɗa so da yawa, a yau dai musulmin da yake raye a cikin garuruwa ba ya da wani uzuri da zai ba Allah in ya mutu da jahilci. Malamai suna karantarwa ko ina, suna faɗakarwa ko ina, a masallatayya da unguwanni, a gidajen rediyo da gidajen talbiji, a kafofin sadarwa da sauransu, ana yada ilimi ko ina. To baka da wani uzuri da zaka bai wa Allah. Garinku akwai malamai suna karantarwa, ka ki zuwa ka koyi tauhidi, ka ki zuwa ka koyi ibada, ka ki zuwa ka koyi Fatiha, ka ki zuwa ka koyi addini, ka mutu da jahilci, kuma kai tsammanin Allah ya baka uzuri ko kuma Allah ya maka sassauci, kana yaudarar kanka ne. Ba addinin musulunci da jahilci. Da haka ya wajaba kan musulmai, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, su tashi zuwa neman ilimi don su gane addinin Allah wanda yake so su bauta mai da shi. Yana wajaba akan musulmi, in dai yana so ya zama musulmi na ƙwarai, ya yi ƙoƙarin kiyaye ababen da suke farilla ne a kan shi, tun daga tauhidi har tsayar da salloli guda biyar a cikin lokacinsu, in namiji ne kuma ya yi su a cikin jama'a tare da musulmai. Duk abin da kake yi a duniya, ko menene, in lokacin sallah ya yi, wajibi ne ka aje shi ka je ka yi sallah. Ba wani aikin gwamnati ko kasuwanci ko sana'a ko aikin hannu wanda za ta baka dama ko uzuri na ka rinka sallah gida ko ka rinka sallah kai kadai. Ka samu musulmi wanda yana da kalmar shahada amma baya sallah tare da musulmai, kullum a gida yake sallah. Ko za ka samu musulmin da baya sallar asuba kullum, sai in ya tashi da safe zai je kasuwa ko zai je aiki, ƙarfe 7 na safe a lokacin yake yin sallar asuba. Ko ka samu wanda yake haɗe magariba da isha'i, ko ya rinka haɗe azahar da la'asar. Wani ma kwata-kwata yana kiran kanshi musulmi, sallar ma baya yi. Ba ka zama musulmi sai in kana sallah. Kuma ko kana sallah, ba ka zama musulmi na ƙwarai sai in kana yin sallah a lokacinta, kana yin ta a cikin jam'i. Duk abin da kake, komai matsayin shi, da an kira sallah kai watsi da shi gaje zuwa sallah. Saboda ita ibadan nan, shi addinin nan, shine yasa Allah ya halicce ka ka zo duniya. Sannan idan azumi ya kama, dole ka tsaya ka yi azumin Ramadana wata guda cikakke, matuƙar baka cikin waɗanda Allah ya ba su uzurin ajiye azumi. Idan zakka ta kama, in ka mallaki dukiyar da ake ma zakka, dole in musulmin ƙwarai kake ka ba da zakka. Musulmin ƙwarai bai riƙe zakka bayan ta wajaba gare shi ya ki bayarwa. Kana kiran kanka musulmi amma baka ba da zakka, ko in ka zo badawa baka hiddawa gaba ɗai, ko kana son zuciya game da zakka. Haka zuwa aikin hajji, idan Allah ya baka dukiyar aikin hajji, a matsayinka na musulmi wajibi ne ka je ka yi aikin hajji. Haka musulmi dole in yana so ya zama musulmin ƙwarai sai ya zamanto yana da kyawawan ɗabi'u. Ya kamata ne a ce musulmi shi ya yi kowa kyaukyawar ɗabi'a, shi ya yi kowa kyawawan halaye. Ya kamata a ce idan kana musulmi, da kai ake kwatance wajen kyaukyawan ɗabi'a. Idan kana musulmi, ya kamata ne a ce kai ne abun koyin mutane a wajen ɗabi'unka da halayyanka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin da Allah ya aiko muna, kuma ya yi kowa kyaukyawar ɗabi'a. Shi yasa Allah ya yabe shi yake cewa "Wa innaka la'ala khuluqin azim", lalle kai annabi kana kan ɗabi'u masu girma wanda suke kyawawa ne. To annabin nan kuma Allah ya ce mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yadda annabi yake kyaukyawa, mai kyaukyawan ɗabi'u da halayya, to haka duk wani musulmi wajibi ne a kanka, in dai musulmin ƙwarai kake, ka zamanto mai kyawawan ɗabi'u. Kar ya zamanto kana musulmi amma samu wanda ba musulmi ba ya hika kyawawan ɗabi'u. Kana musulmi, duk wanda ya yi mu'amala da kai sai ya ce Allah wadaranka. Duk wanda ya zamantakewa da kai zai rena ka, ya ce tir da halayenka, baka da ɗabi'un ƙwarai, baka da halayen ƙwarai. Wannan kana lalata sunan musulunci kenan. Saboda duk wani addini mutane suna gaugawar auna shi ne da masu yin addinin. Da an ganka musulmi baka da halin ƙwarai, baka da ɗabi'ar ƙwarai, Wanda ba musulmi ba zai iya ɗaukar cewa musuluncin ne ya maka umarni ka zama haka. Shi yasa Annabi da Allah ya aiko shi yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Yace shi Allah ya aiko shi ne dan ya zo ya cike ma mutane kyawawan ɗabi'u. Kai ba za ka zan musulmin ƙwarai ba sai ya zamanto ma kana da kyawawan ɗabi'u. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Musulmin da yake kowa ƙarhin imani da kamalar imani shine wanda yake sauran musulmai kyawawan ɗabi'u. Da haka musulmin ƙwarai yana zamana da matar shi zama na alheri da kyautatawa. Musulma ta ƙwarai tana zama da mijinta a cikin kyautatawa da zamantakewa mai daɗi. Musulmin ƙwarai yana mu'amala mai kyau da makwabtan shi da abokan shi da wayanda suke aiki tare ko suke hulɗa tare. Kai musulmin ƙwarai ko kahiri bai cutar da shi. In kana musulmin ƙwarai baka cutar da kahirin da bai zalunce ka ba. Kana makwabta da wanda ba musulmi ba, musulunci bai yarda ma ba ka cutar da shi saboda kawai yana ba musulmi ba. To amma yau zaka samu musulmi ne yana da makwabci musulmi, amma kuma yana cutar da shi. Kuma shi din musulmi ne, makwabcin shi musulmi ne, ko kuma yana makwabta da wanda ba musulmi ba, amma yana cutar da makwabcin nan, har ya kai inda makwabcinka ya rena addininka saboda miyagun ɗabi'unka da halayenka wanda ba su da kyau. Musulmi baya cutar da mutane da magana ko kuma da aikin shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai shine wanda bai cutar da musulmai da harshen shi, bai cutar da musulmai da hannun shi. Musulmin ƙwarai bai zagin dan uwan shi musulmi, ko ya la'ance shi, ko ya tsine mai, ko ya rinka cin mutuncin shi. Musulmin ƙwarai bai ɗaukar makami ya kashe dan uwan shi musulmi, ko ya sare shi, ko ya soke shi, ko abin da ya kama da haka. Wannan ba shi ba ne zama musulmin ƙwarai. In kai musulmin ƙwarai ne, to baka cutar da yan uwanka musulmai. Haka musulmin ƙwarai zaka samu shi mai gaskiya ne. Musulmin ƙwarai bai ƙarya. Duk inda kaga mutum maƙaryaci, to ba musulmin ƙwarai ba ne. Da haka musulmin ƙwarai in yana magana gaskiya yake gai, in yana mu'amala da kai da gaskiya yake aiki, in yana kasuwanci da kai da gaskiya yake aiki, bai cin riba, bai yaudarar ka, bai ma algushu, bai tauye ma'auni, bai maka dubara don ya yaudare ka ya ci kuɗinka. Wannan ba aikin musulmin ƙwarai ba ne. Jama'ar musulmai, musulunci ba da baki ba ne kawai. Ba ana musulunci ba ne kawai da cika baki, ni musulmi ne, ni musulmi. Musulunci yana son kai aiki da shi ne. Musulmin ƙwarai shine mai aiki da abin da musulunci ya karantar. Amma kana musulmi kana ƙarya, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Kana yaudara, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Kana cin riba, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Haka musulmin ƙwarai yana da amana cikin aikin da aka bashi. Idan gwamnati yake ma aiki ko wata society yake ma aiki, zai riƙe amanar da aka bashi. In karantarwa ce aka bashi, zai riƙe amanar da aka bashi, zai tsayu da haƙƙin da aka ɗora mai yadda ya kamata. Kuma musulmin ƙwarai bai karɓan cin hanci da rashawa. In kana musulmin ƙwarai, ba a baka cin hanci ga karɓa. In kana musulmin ƙwarai kuma baka neman wani ya baka cin hanci. In kana musulmin ƙwarai, ba za ka yi satar kuɗin gwamnati ba, saboda amana ce da aka baka ta ƙasa wadda take a hannunka. Idan kana musulmin ƙwarai, ba za a baka wani matsayi ba wanda za ka rinka cutar mutane a cikin aikin da aka baka. Radda ka ga dama ka zo aiki, radda ka ga dama ba za ka zo ba. Radda ka ga dama ka zo da gaugawa, radda ka ga dama ka zo a makare, radda ka ga dama ka ƙi yin aiki sai an baka cin hanci, radda ka ga dama kuma ka yi aiki ba da cin hanci ba. Wannan ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ce. Musulmin ƙwarai shine mutumin da yake aiki da gaskiya a kowane hali. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya ce ya ku musulman ƙwarai, ku ji tsoron Allah sannan ku kasance cikin masu gaskiya. Kuma Allah ya haramta cin amana. Ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum. Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku ha'inci Allah da manzo, kuma kada ku ci amanar amanar da aka damka a hannunku. Musulmin ƙwarai baya cin amana. Duk wanda ka ga yana cin amana wadda aka bashi, ta aiki ce ko a kasuwanci ne, ko aure aka baka ka ci amanar 'yar mutane, ko ajiya aka baka ka ci amanar ta, to ka cire kanka daga sahun musulmin ƙwarai. Kana daga cikin lalatattun musulmai wanda suke fasikai, fajirai, mutanen banza wanda ya waje ba su tuba su koma ga Allah don su gyara imaninsu. Haka musulmin ƙwarai yana kishin musulunci. Da yawa daga cikin musulmai za ga suna da sakaci a wajen kishin musulunci. Za ga mutum yana kishin kanshi da kanshi, yana kishin matar shi, yana kishin 'ya'yan shi, yana kishin kasuwancin shi, kai wani karuwar shi ma yana kishin ta.
Amma baya kishi addinin musulunci. In ma aka zo ana magana kan musulunci, sai ya rinka jin cewa wannan matsalar ba tashi ba ce, malamai take shafa, su ba aikinsu ba ne. Da haka bai damu da musulunci ba, baya kishi kan musulunci. Alhali wa musuluncin nan saboda shi ne Allah ya halicce ka. In ba dan ka zo ka bauta ma Allah a duniya ba, da Allah ba zai kaka duniya ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Abu guda ne kadai yasa Allah ya halicci aljannu da mutane, shine su zo duniya su yi musulunci, su bauta ma Allah. Shine manuwar kawai. To ya kawai gari baka kishin addinin ka, baka kishin musulunci. Dan haka wannan sai ya zamanto ka tashi daga zama musulmin ƙwarai wanda ake so ka zama. Sannan musulmin ƙwarai komai tsanani bai sake addinin shi. Duk wahala ko talauci ko tsanani bai sa musulmi ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Da yawa daga cikin wanda suke kiran kansu musulmai, wanda imani bai zauna a zukatansu ba, za ka ga akan duniya za su iya sayar da addininsu. Wani da za ka ba shi buhun shinkafa, ko ka ba shi abinci, ko ka ba shi kuɗi, ko ka ba shi magani, zai iya koma Kirista da marece, saboda musuluncin nashi ba na ƙwarai ba ne, ba da gaske yake yi ba. Wani akan kuɗi zai iya lalata addinin shi, zai iya cutar al'ummar musulmai, zai iya cutar ƙasar shi, saboda ba musulmin ƙwarai ba ne. Musulmi ko da an shiga tsanani da wahala, ya ƙwammaci ya mutu, ya mutu da imanin shi da musuluncin shi, sama da a ce yana raye amma ya bar addinin shi. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya mai umarni cikin Qur'ani, ya ce: "Wastaqim kama umirta", ka dage kan musulunci yadda aka yi ma umarni, "wala tattabi ahwa'ahum", kada ka bi son zuciyar mutane. Kaga mutane, in kana bin son zuciyarsu, har musulunci zaka bar shi. In kai kace kai kana so ka birge mutane ne, ko ka ga abin da suke so, ko ka yi musu yadda suke so, to ba za ka yi addini ba ka ji daɗi. Kawai watsi da mutane, kawai ka riƙe Allah. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitab, ka ce kawai ka yi imani da abin da Allah ya saukar na littafi. Kuma dama annabi ya ba da labari, duniya za a zo a shiga wani matsayi wanda in ba ka da haƙuri ba za ka iya riƙe addini ba. Yati ala nasi zamanun as-sabiru fihim ala dini kal qabidi ala al-jamri. Yace za a zo wani zamani da wani lokaci wanda mutumin da ya haƙuri ya riƙe addini, misalin shi kamar wanda ya riƙe garwoshin wuta ne a hannu. Irin yadda ya ga sa ma garwoshin wuta a hannunka za ka ji zahi, to haka za a zo lokacin da in kana riƙo da musulunci sai ka daure, za a tsangwame ka, za ga ana kyamar musulunci. Ko yanzu halin da muke ciki, in baka da haƙuri baka yi addini. Za ka yi aiki da sunnar annabi, wani ya maka dariya. Kana riko da musulunci, wani ya maka kallon ba ƙauye. Kana ƙoƙarin karantar da addini, wannan maka kallon baka waye ba, ka ci baya. Miye wayewa a wajen shi? Shine kai koyi da kahirai, kai aiki da ɗabi'unsu da al'adarsu da halayyarsu. Musulmi na ƙwarai yana taimakon addini. Duk wanda kaga kana kai musulmi, amma in ana neman a yi ma musulunci aiki kana baya da baya, baka iya ba da gudunmuwarka wajen ci gaban addini, to musuluncinka ba na ƙwarai ba ne, yana buƙatar gyara. Saboda musulmi yana taimaka ma addinin shi, yana taimaka ma musulmai, yana haɓakar da musulunci. Duk abin da ya shahi ci gaban addini zaka gan shi a ciki. In dukiya ce zai bayar, inda ake neman gangar ƙarhi na jiki zai zo ya yi, inda ake buƙatar a ba da ilimi zai bayar. Wannan shine zama musulmi na ƙwarai. Amma kana musulmi ba ruwanka da musulunci, baka kishin musulunci, baka kishin musulmai. Za a zo aikin addini, ba ruwan kowa da aikin addini. Za a ga a cikin gari a ce masallaci na da matsala, musulmai na nan sun kasa gyara. A cikin gari ba makaranta, musulmai sun kasa yi. Ga ayyukan addini da yawa musulmai na sakaci. Wa muke jiran ya zo ya yi su? Kahirai dai ba su ba ne za su gina mana masallatayya, ba su za su gina mana makarantu ba, ba su za su ilmantar da 'ya'yanmu ba. Mu ɗin nan, mu musulmai, mu ne za mu tsaye da musuluncinmu. Shi yasa Allah ya ce: "In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." In kun taimaki addinin Allah, to Allah ma zai taimake ku. Addini ba na malamai ba ne kadai, yadda waɗansu suke tunani. Da an ce harkar addini sai suna ganin wannan harkar malamai ce. Duk musulmi addini ya shahe ka. Malamai musulmai ne, kai ma musulmi ne. Yadda suke bayar da iliminsu, suke karantarwa, suke huɗuba, suke wa'azi, suke ilmantarwa, kai ma za ka ba musulunci gudunmuwarka da gwargwadon abin da Allah ya baka. Idan wani matsayi Allah ya baka, ko milki ya baka, ko dukiya ya baka, ko ƙarfi ya baka, da wannan ake taimakon musulunci. Kai musulmi na ƙwarai zai iya rasa ranshi saboda musulunci.
Zai iya rasa dukiyar shi saboda musulunci. Zai iya rabuwa da kowa har dangin shi saboda musulunci. Ku ɗauki misalin sahabbai mana. Sun bar garin Makka, wanda garin su ne da aka aihe su, saboda musulunci. An ƙwace musu dukiya wadda sun yi shekaru suna tara ta, suka haƙura suka barta saboda musulunci. An kashe musu 'yan uwa da dange saboda musulunci. Akwai sahabban da suka je suka yi jihadi na musulunci, aka kashe su saboda musulunci. Amma kai 'yan kuɗaɗe ne baka hidda saboda musulunci. Ga sahabi ya mutu don kare musulunci, amma 'yan kuɗaɗe da ke gare ka kai baka iya cirewa don ka taimaka ma addinin Allah. Wannan ya nuna musuluncin ka ba mai kwari ba ne. Musulunci da gaske ake yi, komai za ka iya bayarwa saboda musulunci, da lokacinka, da dukiyarka, da ranka, da duk abin da ka mallaka. Wannan shine abin da sahabbai suka yi, Allah ya ba su aljanna. Shine abin da tabi'ai suka yi, wanda yasa annabi yake yabon su. Shine abin da tabi'ut tabi'ina suka yi, wanda yasa kake ganin suke da daraja da ainihin matsayi a cikin musulunci. Lalacewa idan ta kai inda musulmi ba wai ya riko da musulunci ba, musulmi yana kyamar dokokin musulunci. Musulmi yana kyamar dokokin musulunci. Duk wanda ke kyamar dokar Allah, ya tabbatar da shi ba musulmi ba ne. In ka ji a ranka ka tsani gemu saboda musulunci ya ce a bar gemu, wallahi kai ba musulmi ba ne. In ka ji kana tsanar ka ga an ɗage tuha saboda musulunci ya ce a yi wannan, to kai ba musulmi ba ne. In ka ji kana kyamar hijabi ko ka tsani niƙabi, wallahi kai ba musulmi ba ne. Don musulmi bai kyamar dokar Allah. Kahirai me yasa suka kahirta? Daga cikin sabubba Allah ya ce zalika bi annahum karihu ma anzalallah. Daga cikin abin da yasa suka kahirta, sun kyamaci dokokin Allah. Duk wanda yake ganin cewa a yau ai aiki da shari'ar musulunci ƙauyanci ne, ba wayewa ba ne, me a ce a yanke hannu, me a ce mutum ya sata a yanke mai hannu, ko a yi ma mutum bulala in yayi zina, kana ganin cewa wannan bai dace ba, wallahi ko kana sallah kana azumi, kai ba musulmi ba ne. Saboda musulmin ƙwarai, musulmi na gaske bai kyamar addinin musulunci, bai rena addinin musulunci. Yau da yawa daga cikin mutane saboda jahilci za ga kallon hadarin kaji suke ma musulunci. Za a zo ana ce mutum Allah ya ce, amma yana gardama. Ana ce annabi ya ce, hadisi ne, yana ganin cewa wannan ai scientific ba haka suka nuna ba. Ba musulmi kake ba in kana karyata annabi. In ka karyata annabi so ɗaya, in ka yi huɗu huɗu yawan ibada, wallahi ba musulmi kake ba. Dole ne in musulmi kake, duk abin da musulunci ya zo sai ka yarda da shi, sai ka yi imani da shi. Sannan kuma musulmi bai ƙyale dan uwan shi musulmi ya galabaita. Musulmi na ƙwarai bai ƙyale dan uwan shi musulmi ya galabaita. Kana musulmi, makwabcinka musulmi na kwana da yunwa, kana gani yana wahala, ko ba ya da lahiya, ko matar shi ba ta da lahiya, ko ya mutu ya bar 'ya'ya marayu suna wahala, kana makwabcin shi musulmi yana wahala, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Musulmin ƙwarai, annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa musulmi dan uwan musulmi ne. In ka ga dan uwanka cikin matsala, to zaka taimaka mishi. In yana buƙatar agaji, zaka kai mai tallafi. In yana buƙatar taimako, zaka taimaka mai. Wannan shine zama musulmin ƙwarai, shine dagewa kan musulunci. Amma kana musulmi, ka tara dukiya, ƴan uwanka na kusa ma suna kwana da yunwa, makwabtanka na kwana da yunwa, ƴan uwanka musulmai na wahala, ka ɗaure dukiya, mi zaka yi da ita? Me unhwanin da gare ka? Dukiya ba ta da unhwani in bayan ka gyara rayuwarka ta duniya kuma ka nemi lahira da ita. Kawai wannan shine unhwanin dukiya. Haka musulmi na ƙwarai baya wasa da dokokin Allah. Musulmi na ƙwarai baya zina, bai caca, bai shan giya, bai sata, bai danhwara. Wannan duk ba aikin musulmin ƙwarai ba ne. In ga mutum yana waɗannan ayyuka da makamantansu, to ba musulmin ƙwarai ba ne, fasiki ne wanda wajibi akan shi ya tuba. In ma shaidan ya hi ƙarhinka ka aikata zunubi, to musulmin ƙwarai ko ya yi zunubi, nan da nan yake tuba. Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. Musulmin ƙwarai shine wanda in yayi zunubi zai gaugawa ya tuno da Allah, ya tuba, ya koma ga Allah. Amma musulmin ƙwarai bai dawwama yana aikata ayyuka na sabo. A ce musulmi kake amma kana sata, musulmi ne amma dan danhwara, musulmi ne amma mazinaci, ka yi zina da 'ya'yan mutane, ka sha giya, ka yi zina da matan makwabci, ka yi zina da matan aure, ka yi zina da yara ƙanana, komai kana yi kuma kana musulmi. Wannan ba musulmin ƙwarai ba ne. Musulunci ba cika baki ba ne jama'a. Musulunci imani ne, aiki ne, magana ce da kake furtawa kuma ka tsaya ka ainihin dage a kanta. Haka musulmin ƙwarai yana girmamar da addinin Allah. Duk abin da aka ce alamomi ne na addinin Allah, yana girmamar da su. Yana girmama Qur'ani, yana girmama hadisa annabi alaihi salatu wassalam, yana girmama masallatayya, Yana girmama malamai saboda sun gaji annabawa, suke karantarwa, suna ilmantarwa. Kuma musulmi na ƙwarai yana ƙoƙarin ko da yaushe a rinka ganin shi da siffar musulunci. Annabi ne ya ce ka bar gemunka, akan me za ka aske shi? In kai musulmi na ƙwarai ne, to ka bar shi, kar ka aske. Duk annabawan Allah suna da gemu. Da ka aske gemu, to ka kamanta kanka da kahirai, ba da annabi kai koyi ba. Annabi ya hana ka tuhonka in namiji kake su wuce ishiyar ƙafa. In musulmin ƙwarai kake, kar ka bari tuhonka su wuce nan. Wannan shine zama musulmin na ƙwarai. Saboda me? Duk inda annabi ya ce ka tsaya, ka tsaya. Inda ya ce ka huce, ka huce. Inda ya ce ka zauna, ka zauna. Wannan shine zama musulmin ƙwarai. Wallahi da annabi zai ce mu yawo tsirara, wallahi da za mu yawo tsirara. Amma kai wandon da aka ce kar ka sha ya gagare ka. Wando aka ce kar ya wuce ijiyar kawa ya gagare ka. In ka ɗauka ɓangaren mata, ka ji saboda raunin imani da lalaci, ka ji a ce ma mace sa hijabi, ta ce ai ba ruhe jiki ba ne imani. To menene ruhe imani? Inda ruhe jiki ba shi ba ne imani ba, da Allah ba zai sanya ma annabi doka ta fara daga gidan shi. Hijabi da aka ce a sa, ba malamai ba ne suka ɗora ma mata. Aya ce a Qur'ani, Suratul Ahzab, kuma dokar daga gidan annabi aka fara. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna. Annabi ya ce kai, Allah ya ce kai annabi ka gaya ma matanka, doka ta farko kenan, da 'ya'yanka, mutane na biyu kenan, da sauran matan masu imani, in za su hita su lulluɓe jikinsu. Sai aka ce ki sa hijabi, sai kika ce a ai lulluɓe jiki, sa hijabi ba shi ke nuna imani ba. Duk wadda ba ta sa hijabi fasika ce. Ana gane alamar imanin ki ta zahiri da ganin suturarki. Ba ki sa hijabi, ke fasika ce a musulunci, ba musulmar kware kike ba. Ka'idar kenan. In kina so ki ci gaba da yi, in kina so ki tuba, amma dai musulmar kware ba ta yawo ba hijabi. Dan asuli ba ɗabi'ar musulmai ba ce mace ta rinka yawo sai ɗan kwali, ko ga mace da wani ɗan gele tana yawo jikinta tsirara. Ya ce mata ki ji tsoron Allah, ta ce attaqwa hahuna, imani a zuciya yake. Shi kuma kahirci a ina yake? Minahici a ina yake? Duk a zuciya suke. Amma abin da zai gaskata musuluncinka, bayan ka imani da shi a zuciya, a ganka kana aiki da shi a zahiri. Wannan shine zama musulmin ƙwarai. Sannan in suturce jiki ba komai ba ne, kin yi matan annabi ne da Allah ya ce su rufe jikinsu? Ko kin yi 'ya'yan annabi ne da Allah ya ce su suturce jikinsu? Haka ya uwa musulmai, abu na ƙarshe, musulmin ƙwarai bai koyi da kahirai. Wanda ya gabata a hudubar da muka yi, mun yi bayanin haramcin musulmai su yi koyi da kahirai. Ku rinka sa irin tuwon kahirai, wannan musulmin ƙwarai bai yin shi. In za ka yi aski, ka yi askin kahiri, ba musulmin ƙwarai kake ba. Kana tahiya ka zazzala wando, wallahi ba musulmin ƙwarai kake ba. Saboda wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Musulmi bai tahiya tsirara. Har ka ga a masallaci mutum ya yi ruku'i amma mazaunan shi a waje, kuma wai sallah ya zo, kuma wai yana so Allah ya karɓa. Duk wanda yake sallah mazaunanka a waje, wallahi kana duka kana tashi ne. In akwai abin da za a iya yi ma shine ka motsa jiki, amma ba zancen sallah ko ibada ana. Dole ne fa kai musulunci yadda aka ce. Addinin nan ba ra'ayi ba ne. Yadda Allah ya ce kai haka kawai za ka yi, yadda annabi ya ce kai haka kawai za ka yi, ko ka yi ko ka bari. Amma babu zancen ina musulmi in yi abin da na ga dama, in ƙyale abin da na ga dama. In kai haka, musuluncinka ba musulunci ba ne wanda ake yabo. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.